Daga yau kar ku sake alaƙanta ni da addinin Musulunci. Babu abin da na samu a cikinsa face zagi da barazanar kisa tsawon shekara 2, in ji Munirat Abdulsalam. Shahararriyar matan nan mai ado da batsa mai suna Munirat Abdulsalam ta rubuta a shafinta na Facebook tana cewa daga yau bana fatan a sake alaƙanta ni da Musulunci. Tsawon shekara 2 da suka gabata na sake karɓar addinin Musulunci, ban samu komai ba banda barazanar mutuwa, zagi da ɓata suna. Ba su taɓa yarda da gaske ko nuna min wani irin soyayya ba a matsayin marainiya kuma yarinya da ta ɗaga kanta a cikin wannan mawuyacin hali. Abin da kawai nake so shine in ji na cancanta da kuma karɓuwa, amma hakan ba zai taɓa faruwa ba kuma na gaji. Imanina ya kasance tare da Allah Maɗaukakin Sarki, kuma haka ne. Dukanku kuna iya kashe ni yanzu idan kuna so, amma wannan al'amarin ya isa haka. To sai dai kuma jim kaɗan da barranta kanta da Munirat Abdulsalam ta yi da addinin Musulunci, shahararren mai yin rubuce-rubuce a shafin Facebook wanda suka saba gwagwagwa da shi da Munirat ɗin, wato Datti Assalafi, ya yi wani rubutu a dangane da wannan barranta kai nata da ta yi da addinin Musulunci. Rubutun da yi wa take da suna gaskiyar abin da ya sa Munirat Abdulsalam barin addinin Musulunci. Ga kuma rubutun da ya yi mun kawo muku shi kamar haka. Datti Assalafi ya ce, shahararriyar karuwar ƙarshen zamani ƙazama Munirat Abdulsalam ta bayyana ficewarta daga cikin addininmu na Musulunci. Ta ce dalilin ficewarta daga Musulunci shine wai tun bayan shekaru 2 da suka gabata ta dawo cikin addinin Musulunci, babu abin da Musulunci ya ƙara mata face tsangwama da kuma barazanar kisa. Jama'a, wannan ƙazamar karuwa ƙarya take yi wa Musulunci, ba wannan ne dalilin ficewarta daga Musuluncin ba. Zunzurutun iskanci take so ta yi, amma tana ganin rigar Musulunci da ta sanya zai iya haddasa mata ƙalubale, shi yasa ta cire. Yanzu haka tana da wani tsari da take so ta fara na ɗaukar shirin fim ɗin batsa da zina a fili ta hanyar fitar da bidiyo. Ta buɗe group a Telegram don ta fara wannan ta'asar. Ta ce duk mai son ya shiga cikin group ɗin sai ya biya ₦20,000. Don haka Blue Film za ta fara yi, shi yasa ta ga ficewa daga addinin Musulunci zai fi taimaka mata. Da shari'ar Musulunci ake yi, hukuncin ridda a Musulunci kisa ne, amma tunda ba shari'a ake yi ba, tana da 'yancin ta yi kafircinta. Amma ku jira ku ga yadda Allah zai yi da ita ba da jimawa ba. Ya Allah, ka tarwatsa al'amarin wannan ƙazamar karuwa. Amin summa amin, in ji Datti Assalafi. To Allah ya kyauta, Allah ka raba mu da aikata aikin da na sani. Ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mun gode.